Tarin yawa, mu ta san abu, mu ta san abu, mu ta san abu, sharri ne a gare mu. Allah ya ce su suka sani, mu ba mu sani ba. Wannan shine magana na gaskiya. Wani lokacin mijin da kike ki shine alkhairi, amma bayan gari ki je karuwanci, aje ana lalata ki, kazaman maza. Wayannan kazaman mazan masu warin nan su ne mafita? Tsakani da Allah, ki gudu ki bar mutuncinki da kimar ki da danginki da iyalanki, ki je kina biyan gidan wanka, kina biyan kuɗin wanka. Abinci, abinci, ki je ki duba ki gani, abinci idan kika samu da kyar. Kwanan da muka yi meeting da su a Government House, yan Hisba, ki je ki ga yadda suke ba da report, shegu 'ya'ya da aka haifa a bayan gari sun fi 500, over 500 shegu a bayan gari, ana sai da jarirai 100,000. Mafita ne wannan? Inda shedan ya kai su kenan. Shedan ya riga ya gama da su, ya sallame su. Ke kuma da kike gida yanzu, kina auren ki, kina mutunci, ke ne zaki ce namiji goma ba uba goma ba ne. Namiji kanin ajali ya ƙarshe ki, ya kururuwan jana'izan ki. Wani namijin, wani namijin kaza kaza, wani namijin kuma, wani namijin zaki je? Idan baki bi namiji a halal ba, zaki bi shi a haram. Mata nawa muke da su yanzu? Tsakani da Allah, fi sabilillah, ki zauna ki ga ta ki zaman auren fa, amma ta je ta kama haya, ta ce ta fi ƙarfin zama a gidan iyayenta, ta je ta kama haya, ki ga layi ake a gidanta, mutunci ya zube. Da kin zauna a gidan auren kin yi haƙuri, wani abu zaki duba, wallahi percentage ɗin haƙurin kaɗan ne. Ba ƙarshe za fito ce mana ake bar auren ba, ba ce mana ake yi ba. Ki fito, we have the right a gaya miki, you have the freedom, you have the right. Ana nema mana a yi mana equality da maza. Gatan da musulunci ya mana, akwai addinin da ya mana gata irin musulunci? Wata human right ta isa ta ba mu gatan da musulunci ya mana? Akwai? Wallahi babu ita. Idan kika riƙe mutuncin addinin ki da kimar addinin ki da darajar addinin ki, wallahi kin gama. So wannan ya kamata ki ɗoro a kai a bayan Ramadan. Ki sani cewa mijinki ki gyara. Wannan addu'an da kika yi ta yi a Ramadan ɗin nan, kika yi ta addu'a kina gaya wa Allah, kika ga budi. Mata da yawa sun yi addu'a sun ga budi a Ramadan. Kina ganin ubangijin Ramadan ba shine ubangijin sauran watanni ba? Kina ganin ubangijin da ya miki a Ramadan ba zai miki a sauran watanni ba? Ba zai miki ba? Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Muna ganewa? Ƴaƴanmu, ki sani cewa duk lalacewa, duk lalacewa, idan kika zo a matsayin ki na ya, kar ki bari wani ɗa namiji ya miki wasa da jiki. Kamar na ji ko na ga mutane a social media, na yi wasu wa'azi guda uku, na ce namiji ba mai yadda ba ne, namiji ba shi da amana. An ɗauka, sun san da social media yake, sai su ɗauka su coccoka, su coccoka. Ba zan daina faɗa ba, na faɗa kuma na sake na faɗa so 10, kuma Juwairiya za ta faɗa. Na faɗa namiji ba shi da amana. Namiji mai amana guda ɗaya ne, shine mijin aurenki. Shine mijin aurenki da ya biya sadakinki, iyayenki suka shaida, duniya ta shaida, aka ɗaura, shine kada namiji mai amana. Ba malaminki a makaranta, ba likitanki, ba ƙanwanki, ba ƙaninki, ba kowa. Namiji ba shi da amana. Yanzu zai miki illan da duk duniya, sai miki illan da wallahi ba za a ɗauke ki a sisi ba. Mun gane wannan? Ba za a ɗauke ki a sisi ba. Namiji kowa ya shi ba shi da amana. Za ki zo ko sadakinki ya biya, a ce yau ya biya sadakinki, wallahi ba a gama ba. Kar ya yaudare ki ya ce miki wai ai yanzu kin zama matana, ya ɗauke ki wai ku ne shopping mall, ku ne ina. Ba ya da shi. In ba zai iya haƙuri ya daure ba tun da ke zai aure ki, shedan na ɗibarsa, to matsala ce. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sai ki duba matakai da ya kamata ke a matsayinki na mace ki gyaggyara. Kin san yadda kike kafin Ramadan, kin san yadda kike a cikin Ramadan, kin san kuma yadda zaki tsara rayuwanki bayan Ramadan. Me plans mu? Kowa na da plan. Ni dai na san schedule ɗina, na san wace ce Juwairiya, na san me zan iya yi, na san me ba zan iya yi ba. Mun gane wannan? Na san abin da nake a ɓoye, na san abin da nake a fili. Haka ne ko? So na san waye Juwairiya, kuma kowace manan ta san waye. Ke za ki tsara rayuwanki, ji tsoron Allah. Ke ce za ki tsara rayuwanki, ki ji tsoron Allah. Kar ki ga kamar an zo nan an riƙe mic. Dukkanmu da nake banda Ubangiji mahallicin mu shine ya san zukatanmu karkab. Idan kika ji tsoron Allah, kika gane mu Allah ya taimake mu da musulunci, ba sai kin je gaba tukuna ciki faɗa zunubanki, kina gaya ma wani, kina faɗan zunubi. Tsakaninki da Ubangiji ki wa Allah kuka, ki yi sujada. Abubuwan da kike, wallahi baki makara ba, wallahi baki makara ba. Ki wa Allah kuka, ki kaskantar da kanki, ki girmama Allah. Ɗanki ya lalace, ƴaƴanki sun lalace, suna shaye-shaye, suna abubuwan da ba shi ne ba, yana sace-sace. Ki ta gaya wa Allah. Da Ramadana na yi misalan nan, kuma ba zan daina misalai ba saboda gaban iyaye mata nake. Na ba da labarin wani yaro da na sani, Wallahi ina ba da labarin nan ko saboda iyaye su sani, ba fa zamanin annabawa ba ne, ba zamanin sahabbai ba ne, zamanin mun nan ne da ku sani. Kuma na san yaron, ba wai ban san shi ba. Idan an ce miki sata yanzu, misali in an yi sata unguwan nan, ba za a riƙa ce an mana sata, an mana sata ba? To wannan yaron in aka sata talo-talo ko akuya ko rago ko wani abu aka sata, gidansu kawai ake zuwa, tsabaragen satan shi, tsabaragen satan shi zuwa ake wurin. Idan aka je za a je a ce ka ba mu, kiran sunan shi za a ce ka ba mu, an sata mana kaza, ka ba mu. Wanda za a kai shi police station a kai shi. Haka fa ake fama. Ana nan, ana nan, ana nan, wata rana maman, baban in aka yi sata, baban abin kawai zai ce ga ɗanki can ɓarawo a police station, ki je. Haka yake, kusa haka maza suke yi. Idan ya gyaru ɗansa ne, in ya lalace ɗanki ne. Me yasa za ki ɓata ɗanki tun da ɗanki ne? Da mai kyau da mummuna ai naki ne. Me yasa zan ɓata ƴaƴanmu? Kuma bakin uwa dafi ne kamar bindiga, idan aka harba shi, ba kusa harba ba, ya ji miki ciwo, ina can ya warke, taban na tafiya. Duk yanda aka gani za a ce me wannan, ce taban harbi ne. To haka bakin uwa yake, ko ya warke taban na nan. Idan ta fito sai ta yi ta istighfari, ta ce Allah na gode maka, kai ne Ubangiji na wanda ka halicce ni, ka ga dama ka bani yaron da yake ɗauke ɗauke. Allah na yi imani da kai, kai ne mai shirya, kai zaka shirye shi. Allah ka masa albarka, Allah kar ka tozarta ni, Allah ka masa albarka. Dan kuɗin sana'an da take za ta ɗauki kuɗin ta je police station, in an ce a biya abu ne ta biya, ta ɗauki. Ana fita dama yana ganin ta sai ya tsugunna a ƙasa ya ce mata mama dan Allah ki yafe. Ta ce na yafe ka duniya da lahira, Allah maka albarka. Ka ji tsoron Allah, ka gane, ka sani cewa akwai kwanciyar kabari. Ni ba zan maka baki ba, amma ka ji tsoron Allah. Ka je ce mama ki haƙuri a tafi. Yau labarin da nake muku yana nan a Najeriya, ya zama babban soja. Taimakon maman ta je maka ya fi a ƙirga kasan waje, yau a kai ta nan, gobe ka. Allah bai ɗauke ta sai da ya nuna mata albarkar ɗanta, sai da ya nuna mata albarkar ɗanta. Tana nan da ran Allahnta, sai da ya nuna mata albarkar ɗanta. So ashe magana mai kyau, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sadaka ce. Haka ne? Me yasa ba za mu taya 'ya'yanmu da addu'a ba? Kin ga 'yar wata Allah subhanahu wataala ya bata mijin aure, sai ki sa hasada. To ke banda ballaga ma banza, wancan yarinyar ma ta samu miji, kin kasa kawo miji. Wannan ne zai sa ta fara iskanci, ta nemo kowa ta kawo a matsayinsa na namiji. Haka ne? Kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwa, kowa da Allah yadda ya tsara masa rayuwa. Idan Allah ya ba mu wancan, ki taya su da addu'a, Allah zai baki mafi alkhairi. Mu daina sa ido a yanayin mutane. An kawo mata addu'a akwatuna biyar, wataƙila na sata ne, baki san da aka samo shi ba. Ki a baki naki guda ɗaya ko zani ɗaya mai albarka ya fi miki. Mu koya wa 'ya'yanmu sanin self esteem ɗin nan, mutunta kai. Mutunta kai is very important. Mu daina sa kwaɗayi muna jawo 'ya'yanmu masifa. Wallahi ko mun ki ko mun so, ba dukanmu ba ne za mu yi aure. Ko mun ki ko mun so, ba dukanmu ba ne za mu yi aure. Akwai wayanda fa yaran su za su yi aure, akwai wanda ba za su yi aure ba. Kika yadda da wannan, kin huta. Roƙi Allah ya sa ƴaƴanki suna daga cikin wanda za a yi aure. Roƙi Allah ya ba su mijin aure na gari ma tsoron Allah. Ki duba rayuwanki, abubuwan da kika yi na kuskure, ki roƙi Allah kar ya kama ƴaƴanki da laifinki. Dan wata jarabawanta ne yake faɗi akan 'ya'yanta, abubuwan da ta yi in aka tona kare ba zai ci ba. Mun gane wannan? To wayannan abubuwa ya kamata ki tsara rayuwarki, ta ina kike so ki zama yanzu. Da ba kya tashi, an yi Ramadan, an yi Ramadan ko kin tashi suhur, kina tashi suhur, kina ta'ammali da karatun Qur'ani, kin iya ba ki iya ba, sai ki duba ki gani.